Wa huwa min ahammil a'mali, biyayya ga iyaye 'yan uwana musulmi yana daga cikin mafiya muhimmancin ayyuka allati yajibu 'alal muslim, wanda ya zama tilas akan duk wani mutum musulmi alqiyamu biha, ya tsayi da shi. Yi ma iyaye biyayya wajibi ne, baka da zabi a cikin sa. Dole ne kai ma iyayenka biyayya, ko da ko iyayen nan ba musulmai ba ne, akwai haƙƙinsu na wajibi a ba su shi. Ina fata muna ganewa. Ciyar da su, ba su matsuguni, ba su abinci, abin da kawai ba za ka yi musu ba shine biye musu a cikin bautan wani wanda ba Allah ba. Amma yau da mutum yana da mahaifiya ko mahaifi ba musulmi ba ne, yayi rashin lafiya, sai ka nemi kuɗi ka kai shi asibiti, in dai mahaifinka ne ko mahaifiyarka ce. Abinda ba za ka yi musu ba shine ba za ka bi su a cikin bauta ba. To ina ga kuma iyayenka waɗanda kuma musulmai ne su, me kake tsammani game da sha'aninsu? Ga nan ma annabi zai faɗa da kansa. Malam ya ce haithu ja al'amru bihi, domin umarni ya zo dangane da kyautata ma iyaye, ba'da al'amru bit tauhid, bayan Allah ya umarni da a kadaita shi da bauta. Ku duba, Allah ya hada haƙƙinsa da haƙƙin shi dan ku gane girman al'amarin. Allah ya umarni da a kadaita shi da bauta, sannan ya ce kuma a kyautata musu. Ya aka yi muka fahimci haka? Malam ya ce fi qaulihi ta'ala, gashi nan a cikin faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ubangijinka ya zartas da cewa Allah ta'budu illa iyyahu, kar a yadda a bauta ma wani face Allah, wa bil walidaini ihsana, kuma dangane da iyaye a tabbatar an kyautata ma iyaye. Kun ga ya ce a bauta mishi, a kyautata ma iyaye. A ƙa'ida mai mukan jin Allah ce a bi shi, sai ce a bi Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To sai aka yi ma iyaye kara dan ka gane haƙƙin su ba ƙarami ba ne. In ma yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma, idan Allah ya maka tsawon rai, ɗaya daga cikin iyayen nan naka yayi tsawon rai, shi ma ya kai lokacin da ƙarfin shi ya ƙare, ganin shi ya ragu, babu ƙarfi a jikinsa, shekaru sun masa yawa, babu lafiya kamar da, bai da ƙarfi irin na da, gashi nan ya zama dole kai ɗawainiya da shi. To a wannan lokaci aukila kuma ko uwa da uba dukkan suka kai wannan, Allah ya san cewa zaka ga abin da a baya baka gane shi. Ina fata mun fahimci wannan. Ɗawainiyansu zai ƙaru a kanka. In da kana musu ɗawainiya ɗaya ne, in Allah ya kai maka su wannan lokacin, an bar maka ƙofan zuwa aljannanka ne in kana da hankali na tsawon lokaci. In dai Allah aje ma iyayenka suka yi tsawon rai, na rantse da girman Allah, an buɗe ma hanyar zuwa aljanna babu ko gargada a kanta, sai dai idan baka da wayo ko baka san Allah ba. Gashi na annabi zai faɗa da kansa a gaba, ba ni na faɗa ba. Ina fata mun fahimci wannan. Zaka ga abin da baka so, kila si rashin lafiya, wasu ma zaka ga a wurin suke bawali, a wurin suke kaza. Kai ɗansu a ƙa'ida kai ya kamata, ko a Abuja kake a babban ofishi, ka taso ka ɗauki tufafinsu da hannunka ka wanke shi, ka goge shi, ka ɗauki abinci ka sa musu a bakinsu su san cewa sun bar baya. Idan har haka bai yiwu a gare ka ba, kuma kana da iko, to wajibinka ka ɗaukan musu wannan ɗawainiyar ai musu shi. Baya halasta sun haife ka kana numfashi a ban ƙasa, sannan suna wahala, alhalin kai kana da damar sauke musu wannan wahalar. Ina fata mun fahimci wannan. Ina faɗin wannan saboda ƴan uwana matasa ne, galibi ba ma ba iyaye haƙoƙinsu. Wannan na daga cikin abin da ke haifar da fitintunu a ban ƙasa. Wallahi ba wanda ya duka ya haife ka ba, wanda ya kai shekarun da ya isa ya haife ka ba abun ka walakanta shi ba ne a cikin addinin musulunci, in dai fa kana so ka gama da duniya lafiya. Ina fata muna ganewa. To saboda haka nan mu je ku ji Allah da kanshi ya ce idan Allah ya sa ɗaya daga cikin su ya tsawon rai, ko dukan su biyu sun yi tsawon rai, Allah ya san zaka ji abin da kila ba shi zuciyarka ta so ta ji ba. Yana iya waye ta maka faɗa abin da kana ga kana da gaskiya, ya fi ka gaskiya dan shi ya haife ka. Duk ɗawainiyar da zaka yi mishi, in ka kalli bayan ka kaɗan zaka ga ya maka ɗawainiyar da tafi wannan. Tun kan a san kai waye yake wahala da kai, tun ana awon ciki, tun za a haife ka da rai ko ba a haife ka da rai ba yake wahala da kai. Lokacin da ka zo duniya, musamman uwa, wallahi ka bi ta a hankali, wallahi ka bi mahaifiyarka a hankali, saboda duk inda kake tsammanin haƙƙi, haƙƙin mahaifiyanka ya wuce inda kake tsammani. Don haka nan Allah ta'ala ya ji kan wanda suka rasu a cikinsu, wanda suke raye Allah ya yi musu albarka, kuma Allah ya ba mu ikon kyautata musu.